A wannan rana ta yau an gudanar da tattaunawa ta allon gani gaka tsakanin shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky da shugaban ƙasar Amurka tare da mahukuntan Tarayyar Turai ta EU da kuma shugabannin ƙungiyar NATO. A cikin tattaunawar da ta tsawon awanni da ta gabata ta allon gani gaka, shugaban ƙasa Vladimir Zelensky na Ukraine ya gode wa shugaban ƙasa Trump, inda ya ce a wannan lokacin Amurka ta goyi bayan su, sannan kuma yana tabbacin cewa Amurkan za ta ci gaba da goyon bayan su tare da ba su tallafin da ya kamata gurin kare kai da kuma mai da martani ga yaƙin da ƙasar take ciki tsakaninta da Rasha. Sannan ya gode mahukuntan Tarayyar Turai da suka kasance sun halarci taron ganawar, sannan kuma ya gode wa jagorori a cikin ƙungiyar ta NATO. Vladimir Zelensky da yana wannan jawabin ne a yammacin yau yayin da yake yabawa ga ƙasar ta Amurka biyo bayan ci gaba da goyon bayan ƙasar tasa a duk wani yanayi da za a shiga. A yayin gabatar da wata muhawara tsakaninsu da kafafen yada labarai, shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya nuna matuƙar damuwarsa a kan lamarin tsaron lafiyarsa, matarsa da kuma ahalinsa, wato 'ya'yansa, inda ya ayyana cewa a halin yanzu yana cike da takaici ta yanda wasu daga cikin mazauna 'yan ƙasar Isra'ila ke ayyana shi a matsayin wani shaiɗani ko kuma kanwa uwar gami wanda ya kasance yana jefa ƙasar a cikin masifa, biyo bayan yadda ya ayyana cewa wasu suna farmakar rayuwarsa ta iyalinsa da kuma ta 'ya'yansa, wanda sai kasance asalin 'yan ƙasar Isra'ila ne a baya-bayan nan, inda suke ayyana shi a matsayin wani shaidani wanda ya kasance ya jefa ƙasar a cikin masifa ta yaƙi da kuma ganin taɓarɓarewar wasu lamura a cikin ƙasar ta Isra'ila, inda shugaban ƙasar ya nuna damuwarsa tare da kiraye-kiraye ga hukumomin ƙasar da su kasance masu lura da sanya ido a cikin abubuwan da suke wakana. So amma a cikin wani labarin daban, mahukunta a ƙasar Jordan sun yi tir da Allah wadare da kalaman shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu da ya furta a yau na ayyana cewa a jikinsa yana jiyo alamun samun damar aiwatar da babbar ƙasar Greater Israel a baya-bayan nan, biyo bayan wasu jawabai da ya furta a safiyar yau, inda ya ce sojojin ƙasarsa sun gama shiri domin mamayar yankunan Gaza, inda yake umarta dukkanin Falasɗinawa da ke cikin zirin Gaza akan su fice zuwa ƙasashen maƙota. To sai dai jawabin na shugaban ƙasar Benjamin Netanyahu ya tada ƙura a faɗin duniya, inda ƙasashe ke ayyana furicin nasa a matsayin wani babban furici wanda zai iya zama mai tada hankali ko kuma furici na ƙiyayya wanda zai iya kawo tarzoma da tunzura jama'a ganin an ɗauki dokoki a hannu, tare da ayyana kalaman nasa a matsayin wani gigi da yake fama da shi na giyan mulki akan ayyana abubuwan da ba za su taɓa faruwa ba. A wani ɓangaren daban kuma, an bayyana kalaman shugaban a matsayin wani abu wanda zai iya tada zaune tsaye ko kuma rura wutar yaƙin da yake faruwa tsakaninsa da mahukunta a yankin Palestine, ko kuma janyo ci gaba da ƙin jinin al'ummar Isra'ila a faɗin duniya. So amma a cikin wani mai da martani fa da shugaban tsaron ƙasar Iran, wato Chief Larijani, wanda ya kawo ziyarar ƙwarya-ƙwaryar ziyara zuwa ga mahukuntan ƙasar Lebanon a wannan rana. Shugaban Larijani ya ayyana cewa shine fa shugaban tsaron ƙasar Iran. Ƙasar Iran ba ta da wata dama ko kuma ba ta da wani hurumi na sanya baki a al'amuran da suka shafi ƙasar Lebanon, inda ce suna martaba muradan kowace ƙasa, sannan ba su kasance masu tada zaune tsaye na abubuwan da suke wakana a wasu ƙasashen ba, inda ya ce ba sa cikin masu sanya hannu a cikin tsaron ƙasar Lebanon, sannan kuma ya ce ƙasarsa ba ta da burin sanya baki a wani abu da ya shafi mulkan ƙasar Lebanon, sannan kuma ya ayyana cewa masu sanya baki a cikin abin da ya shafi ƙasar Lebanon sun kasance wanda suke nesa da ƙasar Lebanon, ma'ana ya yi shagube ne a matsayin Turawan Yamma, su ne suke iya juya ƙasar Lebanon ko kuma ba wa 'yan ƙasar Lebanon shugabanni umarnin aiwatar da wani abu. Amma ya hori mahukuntan Lebanon akan cewa ƙasar Iran ba ta da hannu gurin wani abu da yake wakana a ƙasar Lebanon, ko ba ta ƙara kasancewa mai sanya hannu a cikin wasu al'amura da suka shafi mulkar ƙasar Lebanon ba. Ya yi wannan jawabi ne biyo bayan kawar da tunanin da shugaban ƙasar Lebanon Joseph Aoun ya ayyana cewa ƙasarsa ba za ta lamunci sanya hannu ko kuma tsoma baki daga wasu daga cikin ƙasashen waje ba.